Za a fara da ita alfiya wadda aka ce akalla za a ringa ƙoƙari ya kai kamar baiti 10, yadda aka tsara cewa za a yi himma a rage wasu wakutan na hutu, yadda a shekara zai zama an samu zama kamar sau 30. Wannan an zauna akalla 30, in ana baiti 10 akalla, to akalla an samu baiti 300. Shi yasa wala Allah in Allah ya rara mu zuwa kamar shekaru 3 sai a ga an gama ita alfiyar. Wasu da yawa da suke ta tambaya cewa ga sai farkon kawai aka yi ba a yi har ƙarshe ba, to a iya ba su amsa a nan, illa dai iyaka wala Allah yanda karatun zai tafi ba kamar wancan ba, saboda wancan an tsaya an ja shi da yawa, har wannan ne ya kawo ma na farkon da aka zauna an wajen shekara 3 ana yi, amma la'alla bai kai baiti 300 ba a shekaru 3 ɗin da aka yi. Na daga baya an yi wajen shekara 2 ana yi, amma la'alla ko baiti 100 ma shi bai kai ba, da yake an ce za a ringa bi da sharhi, wani lokacin abu na Ibnu Aqilin, wani lokacin abu na Suyudi. To wannan duk ba za a bi wani sharhi ba, ainihin matanin kadai za a iya tsaya bi domin ya zamo ko an cimma wannan manufa. In ya so kuma in Allah ya yi da ragowar kwanuka, ai wata ran a dawo abu sharhohin ko na Ibnu Aqilin ɗin wanda da yawa ya fi shura a nan ƙasar, ko na shi ɗan Suyudi wanda shi ɗin ma dai yana da tasa shuhura, ya yi shuhura a nan ƙasar. Alhamdulillahi, yadda aka faɗa ran nan cewa shi Askari akwai da yawa wanda suke ma 'yan faira ne wanda suka yi masa shari. Yanzu wannan sharhohin guda biyu da Taqribul Murad da Fathul Jawadi duk mabiya Shehu Ibrahim ne, almajiran Shehu Ibrahim ne suka yi su. Shi yasa wannan yana nuna irin wanda suke masana ma a ilimai da yawa suka sallama wa shi Shehu Ibrahim. Yanzu kamar shi mai wannan wanda gaba ɗaya bai fi shekara 3 da mutuwa ba ko 4, mutumin Zamfara ne, mutumin Ƙauren Namoda ne. To malami ne wanda yake ya gwanance a wasu ilman, domin ana ganin ma kamar gwanancewarsa ko ƙwarewarsa a kamar fannin tasirifi da nahawu har ya fi ƙwarewarsa ma a fannin fiqh. Amma dai duk da haka a fiqhun ɗin ba koma baya ba ne, don ko wannan littafin da ya ai ya isa a jinjina masa. Kuma in ka ga manyan mutane sun sallama wa mutum, to ai kai kanka in mai hankali ne me ya wajaba ba ka sallama ba, tun daga wanda yake ma gaba da kai, kana kurtu na soja ko kana lance corporal, kaga ga wanda yake brigadier yana sara wa mutum, to da Allah ya zaka in dai da hankali ai ka san lalle wannan ya kai inda ya kai. Ko shi mai Fathul Jawadi wanda wasu da yawa ma daga malamanmu da shehunanmu sun yi karatu a wajensa, malami ne babba, ya kai inda ya kai a ilimi, wanda farkon bayyana faira ma yana inkari, sai da zamo yana inkari ƙwarai, da kyar dai ya ba da kai cewa ya yadda ya bi faira da ya ga dalilai na ilimi akan haka. Ya zo za a yi masa tarbiyya akai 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 ga matsayin da ake buƙata, ina yayi a wajen Shehu Muhammad Al-Hadi, Shehu Al-Hadi bai kai ba, yayi a wajen wa, yayi a wajen wa, a ƙarshe dai sai a wajen Shehu Ibrahim ɗin radiyallahu ta'ala sannan ya samu kaiwa, har da aka ce ai yau kam an tabbatar da cewa shi ya samu sule. Wani yake cewa kai, amma dai wani katon gunki ya faɗi, wani babban gunki ya faɗi, saboda yadda da ta yake ɗauka ga matsayi ga matsayi, amma shi da kansa in aka ga mimi yadda ya taya ban Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, za a san lamarin Shehu ya kai inda ya kai. Yadda na fara faɗa, dan kana ƙaramin soja ko ɗan sanda kaga manya suna sarawa, manyan sojoji ko 'yan sanda suna sarawa mutum, to ka san ya kai inda ya kai. Yasa duk wayannan malamai ne suka sallama wa Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, saboda abin da yake tare da shi na daga ilimi da kuma sanin Allah tabaraka wa ta'ala, wanda dama babban abin nema duk mai ilimi na hakika ba abin da ya fi tsorata ya ga kai na Allah ne. A garin nan an yi wani babban malami wanda galibi malaman mu sun yi karatu a wajensa, Musamman ilimin tafsiri, Shehu Man Sani Shatsari, wanda ana ganin shi ya yi ilimai da yawa, ya yi ilimai daban-daban, ya gwanance, sai aka ga ya sallama wa Shehu Muhammad Salga. Sai wa'yansu suke cewa da shi, a malam, duk irin iliminka ga irin fannoni da ka sani daban-daban, amma mun ga ka sallama wa malamin nan. Sai ya ce ƙwarai mun sallama masa don mun ga na Allah ne, don mun ga na Allah ne. To shine daman babban abin buƙata daga wanda yake malami na sosai. Kuma wannan sharhin wanda na ɗan Ibn Aqilin ne, amma shi wanda ya yi masa ta'aliki malami ne na larabci, wanda da wato inspector ne babba abin da ya shafi ilimin lugha a ma'aikatar ilimi ta Misira, kuma wanda irin wannan littattafan da dama wanda yake yi musu aiki. To wannan ma ita sharhin Ibn Aqil ya yi masa aiki, wanda a wajen aikin nasa a ƙarshe kusan kowane fasali ko babi yakan kawo wasu tamrinatu, wato exercise, yadda za a tabbatar ɗalibi yana fahimtar abin da yake karantawa. To la'alla ban sani ba yanzu tayo ko a 'yan littattafai ba a samun irinsa, amma dai za mu ringa ƙoƙari ya zama wasu a cikin tamrinatu, al'asilatu wa tamrinat ɗin da yake kawowa a ɗan ringa bi ko ba kome don sabar da ɗalibai, da ya zama a tabbatar dai abin da ake ko kaka dai ana samun fahimta. To wannan kenan. Sai mu fara da ita alfiya, za mu muƙaddamar, sannan a ainihin in an shiga cikin littafin sosai za mu ƙoƙari ya zamo an kai baiti 10. Bismillahir rahmanir rahim. Qala Muhammadun huwa ibn Maliki Ahmadu rabbillah khayra maliki musalliyan ala nabiy al-mustafa wa alihi al-mustakmilin ash-sharafa wa asta'inu Allah fi alfiya maqasidun nahwi biha mahawiyya tuqarribu al-aqsa bi lafzin mujazi wa tabsutu al-bazla bi wa'din munjazi wa taqtariran bi ghairi sukhudi fa'iqatan alfiya tabni mu'udi wa huwa bi sabqin haizun tafrila mustawjibun sana'iyal jamila wallahu yaqri bihi batun wafira li wa lahu fi darajatil ahira. Yace qala Muhammadu, Muhammadu ya ce huwa ibn Maliki, shine dan Malik. Malamai suka ce shi Maliku ɗin nan ba shine mahaifinsa ba, mahaifinsa sunansa Abdullahi, amma yake dangana kansa ga kakan. To shine malamai suka ce ɗayan biyu, ko dai abin da yasa ake dangana kan nasa ga kakan ba ga mahaifinsa ba, saboda ya fi shuhura da kakan, wanda irin wannan ana samu tun a zamanin sahabbai, ana samun waɗanda sun fi shuhura da sunan kakansu, kamar ɗaya daga cikin mutum 10 da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu albishir da aljanna, Abu Ubaida ibn al-Jarrahi. Jarrahi ɗin nan da ake dangana Abu Ubaida Amir gare shi, ba shi ya haife shi ba, kakansa ne, mahaifin mahaifinsa ne. To amma saboda ya fi shura da kakan sai ya zama haka ake ta dangana shi. Wasu suka ce a dalili da ake ganin ya dangana kan nasa ga kakan domin ya nuna ladabi ga manzo sallallahu alaihi wasallam, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Muhammadu ne Ibnu Abdullah, to kada shi ma ya ce shi ma Muhammadu ne Ibnu Abdullah, ya zamo kamar yana nuna wani nau'i na tinƙaho cewa ai yayi kama da babban mutum mafi girma ma a cikin halittar Allah. A galibi malamai duk hanya ta ƙasƙan da kai ita suka fi bi. Malamai na haƙiƙa duk wata hanya ta ƙasƙan da kai to ita suka fi bi. In ka ga malami mai son tinƙaho ko mai son bayyana kansa, to so da yawa ilimin ne bai kai yadda ake buƙata ba, ne yasa har yake wannan tinƙafa. Ahmadu Rabbillah, ina gode wa Ubangiji na mai tafi da kome nawa. Rabbu dai an san yana da ma'anoni wajen guda 13, ɗaya daga ciki shine mai tafi da kome na bawa. Haira maliki, fiyayyen mamallaki, wanda ba mamallaki irin Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa in za ka ba da kanka ga wani abu to ka bayar ga Allah, shine ka huta. Abinda ɗaya yake damun ɗan adam ba irin ba da kansa ga wani daban ba Allah ba.
Sai ka mallaka kanka ga wani abu daban. Wani ya mallaka kansa ga dukiya, wani ya mallaka kansa ga mulki, wani ya mallaka kansa ga ilimi, amma duk ba wannan ake buƙata ba. In ka san abin da kake, ka mallaka kanka ga Allah, domin Allah shine fiyayyen mamallaki. Sai ka mallaka kanka ga dukiya amma ta ƙi zuwa, kai ta nema ta ƙi zuwa, ko ka mallaka kanka ga sarauta, sarauta ta ƙi samuwa, ko ka mallaka kanka ga mulki, mulkin ya ƙi samuwa. A ce so ka zo yana shiga zaɓe amma duk faɗuwa yake, kuma duk abin da ake yana yi amma dai bai. Amma idan ka mallaka kanka ga Allah, kai abin da ka zo kawai bin Allah, ka bi tsarin Allah, komai ma sai ya zamo naka. Ehen, domin Ubangiji fiyayyen mamallaka ne, daman komai mulkinsa ne. To kuma shi mulkin nasa ba abin da yake buƙata a cikin mulkin nasa. Shi yasa in har ka ba da kanka gare shi, shi kuma duk mulkin sai ya saka ma mulkin ma gaba ɗaya, ya zama komai ma ka iya tafiyarwa, ka iya gudanarwa a cikin mulkin nasa, ya ƙyale ka. Ba wani mai mulki sai shi subhanahu wata'ala. A musalliya, halin kasancewa ta na mai salati alan nabiyil Mustafa, ga annabi abin zaɓi sallallahu alaihi wasallam, wa alihi, da alayensa almustakamilina sharafa, wanda yake sun cika ɗaukaka. Ba ɗaukaka da Allah bai bayar ba ga iyalin gidan annabi sallallahu alaihi wasallama. Abinda wasu iyalin na gidan annabawa za su fi su shine cewa wasu iyalin na wasu annabawan da suka gabata ana samun annabawa a cikinsu. To amma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zamo shine cikamakin annabawa, to ba wani annabi bayan sa. Amma in ba dan nan ba, iyalin annabi sallallahu alaihi wasallam sun fi kowane iyali, kamar yadda komai nasa ya fi na kowa. Mahaifan manzo sun fi kowane mahaifa, ‘ya'yansa sun fi kowane ‘ya'ya, matansa sun fi kowane mata, sahabbansa sun fi kowane sahabbai. Shi yasa iyalinsa sun cika ɗaukaka. Akwai nusar almustakamilina ashurafa. An ce ashurafa ya zamo na atini na biyu, amma an ce asharafa ya zamo maf'uli ne na mustakamilina. Wato an ce shurafa, almustakamilina, waɗanda suke cikakku, ashurafa masu ɗaukaka. Wa asta'inullah, ina neman taimakon Allah, ina roƙon Allah ya taimaka min. A koyaushe wanda ya san Allah zai abu na alheri, musamman na alheri, to babban taimakon da yake nema daga wajen Allah. Kakka duba kai ka isa, ai za ka iya yi. Yanda a komai ma ake buƙatar ka nemi taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala. A ka nemi taimakon Allah, in Allah bai taimaka ma ba, duk irin kyan abin da ka sa a gaba ba zai kai ko ina ba, sai zamo ya rushe. Shi yasa muna roƙon Allah ya taimaka mana a wannan zaman da ake so za a ba dan iya mun iya ba, ba dan komai ba. Fi alfiya, fi nazmi qasidatin alfiya, a cikin tsara kasida mai baiti 1000, ko kuma wato an bisa cewa alfiya nisba ne zuwa ga alfu 1000, ko kuma ya zama nisba ne ga alfaini, wanda dai in za a yi nisba ga tasniya da za a yi nisba ga mufradi duk ɗaya ne. Duk ɗaya ne. In za ka yi nisba ga Zaidan, za ka ce Zaidiyya, ko za ka ce Zaidayya, ko ka ce Zaidaya. Haka nan za ka yi nisba ga alfani, za ka ce alfayya, alfayya dubu guda biyu. To wannan ta yi a ce 2000 ne in an ɗauki kowane misali a matsayin baiti. Gaba na misali ya ce kala Muhammadu wa ibn Maliki baiti ne, in ya so Ahmadu Rabillahi Haira Maliki ya zama baiti na biyu. To na neman taimakon Allah fi nazmi qasidatin alfiya, a cikin tsara kasida mai baiti 1000 ko mai baiti 2000, maqasidun nahwi biha mahaywiyya, wanda manufofi na nahau yake an kunsa ta a ciki. Nahawu ilimi ne babba daga cikin manyan ilimai. Malamai da yawa suna ganin nahawu yana cikin iliman da suka fara zuwa a musulunci ko a cikin tsari na larabci, saboda me? Tun farko, tun zamanin sahabbai aka samu waɗanda asali ba larabawa ba ne, shi yasa da suka zo larabcin yake gagararsu, yake zamowa wahala. Sai aka fuskanci cewa babban abin da za a yi don a gane da su larabcin shine a tsaya a koyar da su nahau. Nahawun nan dai muhimmi ne Wanda duk wani ilimi ma na addini yana bukatarsa. Ilimin fiqh yana buƙatar nahau, ilimin tafsiri yana buƙatar nahau, ilimin hadisi yana buƙatar nahau, usulul fiqh haka, kai kowane ilimi yana buƙatar nahau. Shi yasa nahau ilimi ne maɗaukaki wanda ake faɗa cewa ai ma'abuta nahawu su ne wanda kowane mazauni ma za su iya shiga su tinƙahu, saboda ilimin da suke da shi zai kare su daga a ce sun yi kuskure a nahau, wanda galibi wanda ya kuskure a nahau sai a ga faɗuwarsa a fili. Illa iyaka malamai suke zargin nahau da wani abu, shine galibi ba kasafai mutum yake gwanancewa a cikinsa ba, bai zo ya rena mutane ba. Kaɗan ne ake samun wanda ya gwanance a nahu, saboda in ka gwanance a nahu to da wuya ko da malamai ne wanda ba ƙwararru a nahu ba su magana ɗaya biyu uku ba ka kama su ba, sai kaga ka kama su. To ba kowa ke iya kau da kai daga irin wannan ba, sai ya ga haka ɗin kamar wani tafarki ne na raini. Ba na mantawa mahaifina, wato sanda Allah ya sa ba ilimin da ya fara shiga raina irin nahau, ba wanda nake ganin kuma sauƙinsa irin nahau. Shi yasa akwai sanda ana karatu gurin da duk in an zo sai ya gyara, amma ni ban taɓa karantawa ba, in na zo in ja daidai, ya tambaye ni ya aka yi haka, in ba shi labari. Sai ya riƙe ni wata rai yake cewa Allah ya hore ma ilimin nan Allah, amma Allah ya kiyaye ka da girman kai. Allah ya kiyaye ka da girman kai. Mun yi haka da shi a nan, mun yi haka da shi wata ran mun ji muna can yake faɗa cewa Allah ya kiyaye ka da girman kai, saboda ba kasafai mutum yake gwanin cewa a nahau ba bai zamo yana ɗan tinƙaho ba, ganin yadda galibi zai ga yana kama malamai a gurare da yawa. A maƙasidun nahawu biha mahawiyya, wanda manufofin nahawu suke abin ƙunsawa a cikin wannan ƙasida. Wannan asiya rajas wanda yake mai baiti 1000 ko 2000, tukarribul aqsa, tana kusata abin da yake nesa, bi lafzin mujazi, da lafazi takaitacce. Wanda wannan shine babban abin nema, ma'ana wadda take nesa a san yadda za a kawo ta, kuma a kawo ta da takaitaccen lafazi, ba zamo dan tana nesa sai an yi doguwar magana kafin a kai gare ta ba, ba a nuna hikima ba. A koyaushe a wajen koyarwa ba muhimmin abu irin nuna gwaninta. Yin ilimi daban, kwarewa wajen koyarwa daban. Akan samu da yawa wanda yake an yi ilimin amma kuma wajen koyarwa sai ya zamo ba a kai yadda ake buƙata ba. Da yawa masu littattafai ma sai ka ga wasu to a littattafan nasu duk inda ake neman ilimi akwai, amma kuma tsarin koyarwa fa wasu da yawa ba su bi tsarin koyarwa ba a gaskiyar lamari. Amma wasu Allah yakan hore musu ga ilimin da yawa ga kuma sanin tsarin da ya fi abi wajen koyarwa. To shi Ibn Malik, Allah ya saka masa da alheri, yana daga irin malaman da Allah ya musu baiwa da haka. A koyaushe yake magana yana sa ɗalibansa a gaba. Wasu malaman abin da ya fi damunsu, in za su yi magana ta ilimi, to ilimin suke sawa a gaba, ba sa sa ɗalibansu a gaba. Shi yasa sai su ta ilimin, su ta kawo maganganu na ilimi har su huce ƙarfin ɗalibin da yake sauraron su. Sai zamo kenan a ƙarshe a waye gari ba su koyar ba, amma dai abin da yake ƙirjinsu sun tumbatso shi ya fito, amma dai gaskiya abin da ake buƙata wajen koyarwa ba ta samu ba. To ka rage ilimin ka ƙyale wa kanka, ko ka bari in ka haɗu da malami wanda yake kusa da kai ka faɗa masa, ai ya fi muhimmanci a maimakon ka sa ɗalibai ƙanana amma ka ce tun batso ilimi za ka yi ta yi, haka shallake hankalinsu ya zamo kawai magana ta dawo kanka kake faɗawa ba su kake faɗawa ba, ko malamai kamar ka kake faɗawa ba su kake faɗawa ba. Mun duba sai mu ga wasu littattafan da yawa suna gamuwa da irin wannan. Yanzu misali wanda ya ce zai sharhin Ajurumiya, amma sai gashi yana kawo baitocin Alfiya, to dan Allah wa ya kawo? Wanda da yake karanta Ajurumiya akan nan ne matsayinsa na ilimi, to ka kawo masa Alfiya ta fi ƙarfinsa.
In kuma malami kake so kai wa magana, to ka ɗauko alfiyar ita kanta kai wa sharhi, an huta kenan. Amma ka ɗauko abu na yara, na matasa ko masu farawa, ka ce kuma za ka kai abu har ƙarshe, yaushe za a fahimta? Kaga an yi abin da ba shi ya fi dacewa ba ko? To a Ibn Malik yana daga malaman da Allah ya yi wa baiwa cewa sukan tsaya su kula su kawo abu yanda ya dace da duban da wa suke magana. Wata sudul bazla tana shimfiɗa baiwa biyu ajin munzazi da alkawari abin gaggautawa, yanda ta alkawarin za ta koyar ɗin nan ta kawo. Wata kataririran tana hukunta yadda bigairu su hudi ba tare da fushi ba, wanda duk ya karanta ta ya fahimce ta zai san ta hore masa sanin abu muhimmi a nahau. Fa'ikatan alfiya tabni mudi, halin kasancewarta ta fi alfiyar Yahaya ibn Mu'udi. Yahaya ibn Mu'udi malami ne wanda yadda ake faɗa an haife shi hijira ta 564, shi ya sami a shi Ibn Malik zancen da ya fi rinjaye an haife shi hijira ta 600, shi yasa ya girmi ɗan Malik da shekaru 36. Akwai ƙauli da cewa shi Ibn Malik an haife shi ne 595. To bisa wannan ƙaulin Ibn Mudi ya girmi Ibn Malik da shekaru 31. To ala kulli halin dai sun haɗa zamani kenan. Shi Ibn Mudi ya wafati hijira ta 628, wanda shi ɗan Malik sai bayan nan da shekaru 34 ya wafati, domin a shekaru 44, 44, bayan nan da shekaru 44 ya wafati, domin shi ya wafati 672, 672. Shi yasa ala kulli halin ne sun haɗa wakaci, kuma ba wai kawai sun haɗa wakaci ba, asalinsu duk mutanen ƙasa ɗaya ne, tunda duk asalinsu mutanen Dimishka ne, kuma suka yi hijira suka taho gabas. Hakanan duk asalinsu da suna bin masabar Malikawa ne, amma da suka taho gabas suka koma masabar Imami Shafi. Shi yasa da a nan a iya cewa sun yi tarayya a wasu guraren. Wa huwa bi sarqin haizun tafrila, shi ya tare da fifiko a kaina, tunda ko shi ya fara ajiyewa na gani na kwaikwaya. Yanda ake faɗa ne, walakin bakat qabli fasabbaba lil buka bukaha fa qultu al faralu lil mutaqaddimi mustawjibin sana'iyal jamila. Ya cancanci yabo na kyakkyawa, ya cancanci in yabo gare shi yabo wanda yake kyakkyawa a koyaushe. Dan ka zo daga baya ka yi wani abu na bajinta wanda kake ganin wanda suka gabata ba su kamarsa ba, to ya kamata fa ka tuna cewa sai da ka taka gurbin nasu sannan ka kai inda ka kai. Ko da ka huce su ɗin, amma ka duba su suka fara buɗe ma hanya. Wallahu ya qaribi hibatun wafira, Allah ya hukunci da baye baye, Allah nake roƙo ya hukunci da baye baye wanda suke cikakku li gare ni, ni dan Malik, walahu da shi ya ibn Mudi fi darajati lahira, a darajojin lahira. Malamai suke cewa wannan baitin nasa yayi daidai ta wani wajen, amma ta wani wajen ina ma ba haka ya kawo shi ba. Inda yake yayi daidai shine cewa da zai addu'a ya fara da yi wa kansa, sannan daga baya yi wa shi ya ibn Mudi, wanda ya zo a hadisi kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam iza da'a bada'a bi nafsi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan zai addu'a yakan fara da yi wa kansa. Amma inda ake cewa to da ɗan gyara shine ai yana daga faɗin manzo sallallahu alaihi wasallam cewa iza da autum fa ammimu, in za ku yi addu'a, addu'ar ta ku ta zamo ta gama. Shi yasa malamai suke cewa a nan da cewa yi wallahu ya qaribin rirawar rahama li wa lahu wa li jami'il umma, to lakana ahsana, da haka din yafi kyau. Allah ya hukunci da baya baya cika ku gare ni daga da shi ya haya ɗan muɗi a darajojin lahira. A ko Ubangiji ya hukunci da samun yadda da samun rahama gare ni da kuma shi ɗan muɗi da baki ɗayan ma al'umma. Alkalamu ma ta'allafu minhu. Wannan babi ne na kalamu, abin da ake kira kalamu da kuma abin da kalamu yake haɗuwa daga gare shi. Kalamu na lafzun mufidun kastaqim wasmun wa fi'lun summa harfun kalim Wahiduhu kalimatun wal qawlu am wa kalimatun biha kalamun qad yu'am bil jarri wat tanwin wan nida wa al wa musnadin lil ismi tamyizun hasal bita fa'alta wa atat wa yaf'ali wa nuni aqbilan fi'lun yanjali siwahu mal harfu ka hal wa fi wa lam fi'lu murari'un yali lam kaysham وما لي الأفعال بالتامز وسم بالنون فعل الأمر إن أمر فهم والأمر إن لم يكن للنون محل فيه هو اسم النحو صح وهي هل. Kalamuna abinda ake kira kalamu a wajen malaman nahau, ba wai kalamu a wajen malaman lugga ba. A lugga shi kalamu ya hada da nuni, ya hada da abin da hali ya faɗi ya nuna, ya haɗa da abin da yake a zuci, akwai zancen zuci, ya haɗa da rubutu. Duk waɗannan ana kiransu kalamu a lugga. Shahidi akan cewa a lugga akan kira wato nuni kalamu, faɗin mawaƙi da ya ce asharat bi ɗarfil aini kaifa tabaliha isharata mahzunin wa lam tatakallami fa aiqantu anna darfa qad qala marhaban wa ahlan wa sahlan bil habibil mutayyimi. Yace fa aiqantu anna darfa qad qala, ta yi min nuni da gefen idanu, tana nuna tana maraba da ni. Shi wannan tsakaninsu da ita akwai wata soyayya, amma ita matar wani ce. To sai je inda take a gaban mijinta, shine ya ce sai ta dube shi da idanu tana nuna ta ne masa maraba da zuwa, amma bata buɗi baki ta magana ba. Shine ya tabbatar cewa idanun nata sun ce, kaga ya kira wannan nuni da idanu cewa ne magana ce. Ashe kenan ishara akan kira ta kalamu a luga, haka nan rubutu akan kira shi kalamu a luga, kamar faɗin sai da Aisha Allah ya ƙara yadda a gare ta, ma bai da daffatayil musafi kalamullah, abin da ke tsakanin bangwayen Qur'ani zancen Allah ne. Ta ce kalamullahi, rubutu ne tsakanin bangwayen, amma ta ce kalamullahi. Ashe kalamu a luga akan saki akan rubutu. Haka nan hali, abinda hali ya nuna, kamar faɗin mawaƙi imtala alhauru wa qala qadani mahalar ruwaidan qad mala'atu badani. Tafkin nan ya cika da ruwa, sai yake cewa kai ni wannan ruwan fa ya ishe ni. A tafkin ya faɗa ne, a halinsa ne ya nuna haka. Shi yasa wannan shine kalamul hali, wanda shi ma dai a luga kalamu ne. Haka nan abin da yake a zuci ana kiransa kalamu, saboda Ahadal yana cewa innal kalama la fil fuadi wa innama ju'ila lisanu alal fuadi dalila. Magana ta zuci ita ce magana, harshe kawai yana nuna abin da yake zuci ne. To nan ya kira abin da yake zuciyar kalamu, ya haike cewa innal kalama la fil fuadi. Ashe a lugga ana kiran zancen zuci kalamu. Haka nan isba'i, sauraro, wani ya zama yana faɗar magana kai kana ji, to shi ba wannan sauraron da kake a lugga ana kiransa kalamu. Kamar faɗin wani da yake cewa qalu kalamuka hindan wahaya musgiyatun yashfika qultu sayhun zaka laukana. To anan ya kira isga'i kalam, yake cewa da ni ai da kake cewa Hindi ba ta son ka, amma a ce kana faɗar magana ma ta tsaya ta saurare ka, ai ya nuna cewa kana da wani matsayi. Yace sai na ce da su gaskiya ne haka yadda kuka faɗa, to amma galibi ba ina faɗa mata magana tafiya take, shi yasa kenan ba yanda kuke zato ba. To kaga suka ci kalamuka hindan wahaya musgiya yashfika. To duk wannan dai ana kiransu kalamu a lugga. Amma a nahau fa, wajen malaman nahau abinda ake kira kalamu shine wanda zai faɗa lafzu, sai abinda harshe ya faɗa. Shi harshe ya iya faɗar abin da yake zarar murya ce, ko duk abin da harshe ya faɗa murya ce. Shi yasa kalmar sautu da sadi da waudata ya haɗa duk abin da yake fitowa daga harshe, daidai kamar fito ne, kamar maganar dabbobi ne, kwaikwayar ƙarar tsuntsaye ne ko ƙarar injina, duk da in harshe ya wannan za a ce sautu. Amma idan ya zamo a'a ya haɗa da haruffa, kamar a ciki ga alif ga ba ga sauransu ko wasu daga cikin waɗannan dai haruffa, to sai a kiransa a sannan lafazi. Lafazi Wanda shi lafazin nan iri biyu ne, akwai lafazi mai ma'ana, akwai lafazi wanda bai da ma'ana. Lafazi mai ma'ana shine kamar zaidu ko ƙala ko hal. Lafazi mara ma'ana shine kamar daizu, makalobin zaidu. To shi kuma to abin da yake kalamu sai ya zamo lafazi, lafazin kuma mufidu ya zamo mai gamsarwa. Me ma'ana gamsarwarsa? Shine ya ba da ma'ana wadda akalla ko da a iyaka nan za a iya wadatuwa da shi, za a iya wadatuwa da ita. Yanzu nan ka ce ya tashi, to do Allah wanda ya ji ka me zai fahimta? Waye ya tashi? Amma in ka ce wane ya tashi, to ai ya gane. Tayo daga baya ce yana son ya san meye dalilin ya tashi ko abin da ya kama da wannan. Amma dai wannan bai hana cewa da ka ce wanan ya tashi an samu wata ma'ana wadda za ta iya tsayawa da kanta, za ta iya zama da gindinta. Kama fulanu ko kama zaidu. Kastaqim, ina misali kamar istaqim, wanda bayan da za a samu wannan ma'anar wadda za ta gamsar sai in an haɗa aƙalla kalma biyu, kamar a haɗa suna da suna, kamar Ahmadu ɗalibu, a sannan an samu kalamu, ga Ahmadu mubtada, ga ɗalibin labarinsa, sai a ce kalamu ya samu. Ko kuma a haɗa fi'ili da suna, kamar a ƙama Ahmad, ƙama Ahmadu, shi ma sai a ce an sami wato kalamu. Kastaƙim, ina misali kamar istaqim, ka daidaita. Malam sai ya fara kawo misali da wani misali wanda yake muhimmi a rayuwa, shine a duk abin da za ka yi ka tabbatar kana kan daidai. Duk abin da za ka yi ka tabbatar kana daidai. Akwai daidai a cin abinci, akwai ba daidai ba. Akwai daidai a shan ruwa, akwai ba daidai ba. Akwai daidai a zama, akwai ba daidai ba. Akwai daidai a tafiya, akwai ba daidai ba. Akwai daidai a sallah, akwai ba daidai ba. Duk abin da ɗan adam zai yi, akwai daidai, akwai ba daidai ba. To amma babban abun nema, ai duk abin da ɗan adam zai yi, ya ƙoƙari ya yi shi daidai. Shine istaqim, wanda aka ce shine babban umarni ma da aka bayar ga manzo sallallahu alaihi wasallam, fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tadgaw. Wani wajen falizalika fad'u wastaqim kama umirta wala tattabi'i ahwa'ahum. A to koyaushe dai ɗan adam duk abin da zai ya bincika ya ga to haka ɗin daidai ne ko ba daidai ba. Kana da hankali, Allah ya hore ma sanin aikensa, Allah ya hore ma sanin manzansa sallallahu alaihi wasallama. To a ce duk wayannan abu guda uku ba su ishe ka ba, in za ka yi abu ka tsaya ka yi daidai, to me zai ishe ka? Me zai ishe ka? Idan shiriyar annabi sallallahu alaihi wasallam bata ishe ka ba, ka tsaya ka bi daidai, hankalin da Allah ya baka bai ishe ka ba, to kuma me ya rage? Ba sai a ƙyale ka ba kawai. Balil insanu ala nafsihi basira. Wa kilmatu, kalma kilmatu, shi kilmatun lugga ne a cikin kalimatu. Akan ce kalimatu shine asali, ana cewa kilmatu, ana cewa kalmatu. Shi yasa akwai lugga uku a cikin wannan lafazin. A to, a ashe mun huce ko? Wasu mun wa fi'ilun an ƙetare ko? Wasu mun suna kamar Zaidu ko Ahmadu ko Ibrahimu. Wa fi'ilun da fi'ili kamar qama ko ja'a ko jalasa ko ɗalaba. Summa harfin, sannan harafi. Da ya tashi kawo fi'ili sai ya dafta shi da wan don ya nuna kamar yana da wata musharaka da suna. Fi'ili a tsarin magana ta larabci yana da muhimmanci, wanda muhimmancinsa har ya fi na harafi. Harafi ma na da nasa muhimmancin, amma ko kaɗan bai kai kamar fi'ili ba. Wannan ma yasa a larabci haruffa ba yawa ne da su ba ko? Ana faɗa haruffa gaba ɗaya ba su haura 80 ba a larabci, amma fi'ili ai mai Misbahul Af'al sai da ya faɗi fi'ili har 5,000 da wajen 500. Wa'addu ma fihi min al-af'ali 5000 wa ramzu sali, 5,000 har da 500. Kaga saboda muhimmancin fi'ili a larabci har ya kai wannan adadin, lokacin da shi harafi ko 100 bai kai ba, 80 ne ƙarƙari a ce da ɗaya in an cika bibiya. To.
To shi yasa da zai faɗi harafi ya ce summa, don ya nuna matsayinsa yana baya. Alkalim, wayannan guda ukun su ake kira kalim. Idan an same su sai a ce an samu kalim. In an samu nau'i ɗaya daga cikinsu to wannan ba za a ce an samu kalimu ba. Kuma kalim ba sai lalle an samu ma'ana wadda take zaman kanta ba ko ta wadatar. A'a, ko da ba a samu ba, inda an samu haɗawa nau'i biyu ko uku daga wa'annan to a iya cewa an samu kalimu. Yanzu a qad qama zaidun kalimu ne, saboda ga harafi qad, ga fi'ili qama, ga zaidun suna. Haka a kuma wanda wannan ya ba da cikakkiyar ma'ana. Qad qama zaidun, tabbas zaidu ya miƙe, ko tabbas zaidu ya tsaya, ya ba da cikakkiyar ma'ana. Kalimu ne kuma kalamu ne kenan. Shi yasa a iya samun kalimu kuma ya zamo kalamu, kamar ana ta yi a samu kalimu ba a samu kalamu ba. Kamar misali in ka ce in kama zaidu, idan zaidu ya tashi, to magana ta kare? Ai ba ta kare ba, sai ka faɗi menene zai afku ko. In kama zaidun kumtu, idan zaidu ya miƙe ni ma sai in miƙe. In nazalal madar, in ruwan sama ya sauka me za a yi? Kaga nan ma an samu kalimu, tun daga in harafi, ga nazala fi'ili, ga madar suna, amma dai ba a samu kalamu ba, tunda ma'ana ba ta cika ba. In ruwan sama ya sauka me za a kace zara'atu, to sannan sai in noma, to sannan ma'ana ta cika. Ma'ana ta cika sannan ne za a ce an samu kalamu. Akan samu kalamu shi kadai ba tare da kalimu ba, kamar zaidun qa'imu ko at-talibu mujtahid. Zaidun qa'im kalamu ne ba kalimu ba, saboda duk suna ne, ba fi'ili ba harafi a ciki. Ko zaidun mujtahidun duk suna ne, zaidun suna mujtahidun suna. Shi yasa nan kalamu ne amma ba kalimu ba. Shi yasa sukan haɗu sukan ware. Akan samu kalimu kadai ba kalamu ba, akan samu kalamu kadai ba kalimu ba, akan samu kalamu wanda yake kuma kalimu ne. Wal qawlu am, shi qawli ya fi umumi. Akan saki qawli akan duk wani abu da harshe ya faɗa, wanda yake kuma daga haruffan nan ne na hija'iya, wato na babbaƙo guda 28, kuma ya zamo yana da ma'ana. Shi yasa shi ƙauli ya fi hususi daga lafazi. An fahimta? Ya fi hususi daga lafazi. Lafazi ba sai lalle da ma'ana ba. In ka ce zaidu lafazi ne, wanda zaidu yana da ma'ana. In ka ce daizu lafazi ne, wanda daizu bai da ma'ana. Amma daizu ba ƙauli ba ne, zaidu ko ƙauli ne. Haka nan kace in kama zaidun ƙauli ne, duk da cewa ba kalamu ba ne. In kace zaidun qa'imun ƙauli ne. Shi yasa aka ce wal qawlu am, shi ƙauli ya fi umumi, ƙauli ya fi umumi. Wa kilmatun, a lafazin kalma kalimatu biha kalamun qad am, akan sake ta ana nufin kalamu. Ina misali, kamar a Qur'ani inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa kalla innaha kalimatun huwa qailuha, wanda wannan hikaya ne ga abin da dan adam yake faɗa idan an zo zare ransa. Hatta iza jaa ahadahumul mautu qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fi ma taraktu. Da mutuwa ta zo wa ɗan adam sai a ji yana cewa Allah ba a ɗan ƙyale ni ba, in ya so in samu in wani aiki na kirki. Kalla wane wane kai a mai da a ƙyale ka, ai idza jaa ajaluhum fala yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimuna. Innaha kalimatu, wannan kalma ce kaga aka kira ya rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fi ma taraktu a matsayin kalimatu, wanda ko kalamu ne ba ma kalamu ɗaya ba. Rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fi ma taraktu, lokacin ya tafi. Amma a nan kalamu har guda nawa ne? Rabbi kaɗai ya isa a kira shi kalamu, saboda kamar in ka ce rabbi nida'i ne, kamar ka ce ad'ur rabba, ina roƙon Ubangiji. Shi yasa rabbi inda duk nida'i ya zo kamar jumla ce mai zaman kanta. Irji'un shi ma jumla ce mai zaman kanta. Allah ka mai da ni, Allah a mai da ni ma a ƙyale ni. La'alli a'malu salihan fi ma taraktu, wannan ma kalamu ne. Shi yasa nan kalamu har guda uku ne, amma da aka haɗa aka kira su kalimatu.
Ko kamar hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam da yake cewa asdaqu kalimatin qala ash-sha'ir kalimatu labi ala kulli shay'in ma halallaha badil. Magana wadda mawaki ya faɗa, wadda tafi kowace magana da mawaki zai faɗa gaskiya gaskata, ita ce faɗin Labid da ya ce na'am, duk wani abu in ba Allah ba to gashi ne, domin duk wani abu ba Allah ba ai yana buƙatar ga mai yinsa. Allah subhanahu wata'ala shine mawadaci ta ko'ina, amma komai yana buƙata ga Allah. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara. To wannan manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce asdaqu kalimat, alhali ko jumla ce ala kullu shay'in ma khala Allah badil. Malamai suka ce wannan misra'in baitu wakil matun biha kalamun qad yu'am, magana ce ba ta nahau ba, magana ce ta lugha. Shi yasa ina ma a ce dan Malik bai kawo maganan nan ba a littafin nan, wanda an yi shi ne ba dan bayanin lugga ba, an yi shi ne dan bayanin nahau. Shi yasa malamai har suke wajen kirari min adwa'il alfiyyati allati la dawa alaha. Yana daga cutoci na alfiya. Alfiya akwai ƴan wasu gurare kaɗan da suke da ɗan gyara a kai, wanda kuma ta wani wajen sai a ce abin haushi saboda sabo da ita, an saba da haka, shi yasa sai zamo da yawa ana tashi akan ɗaukan abin haka alhali ba daidai ba ne. Shi yasa sai zamo min adwa'il alfiya allati la dawa alaha. Yanda za a ga Suyudi ya faɗa a Ham'ul Hawami na sharhin Jam'ul Hawami nasa na nahawu, ko za a ga Shaw Abdullahi dan Fodio ya kawo a talikin da ya littafinsa Baharul Muhit. To kamar lokacin ya cika, duk da cewa dai ba a kai ba, amma dai an haɗa wala Allah da na muƙaddamar ai an kusa 10 ko ba a kai ba ko. To don kada ya zamo a huce lokacin da aka faɗa, za mu kwana nan, amma dai Allah da a gaba za a ringa ƙoƙari ya zamo dai alkawarin da aka yi an kula da shi, ko kaka ne za a yi ƙoƙari a ga an rage bayanin don ya zamo a cimma haka, wanda in Allah ya sa da ragowar shan ruwa to akwai sanda za a dawo a sake bin bayanin. To alhamdulillah, yanzu sai mu duba a shi na askarin ko